Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana fargaba a kan yadda Shugaba Bola Tinubu ya yafe wa wasu mutane. A makon da ya gabata ne Bola Tinubu ya ɗauki matakin yi wa wasu mutane 175 afuwa, daga ciki akwai manyan dilolin ƙwaya. Sauran da shugaban ƙasa ya yi wa afuwa sun haɗa da waɗanda kotu ta tabbatar musu da laifin kisan kai da cin hanci da rashawa. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya soki matakin Shugaba Bola Ahmed Tinubu na ba da afuwa ga wasu mutane da aka yanke wa hukunci. Atiku, wanda ya yi wa PDP takarar shugaban ƙasa, ya bayyana cewa wannan mataki da Bola Tinubu ya ɗauka daidai yake da tauye adalci da nuna iko ta hanyar da bata dace ba. A cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na Facebook a ranar Lahadi, Atiku ya ce sanarwar afuwar ta tayar da ƙura da fushi a faɗin ƙasar kamar yadda ake tsammani. Atiku ya soki afuwar Tinubu. A saƙon wanda Atiku ya kuma wallafawa a shafinsa na X, ya bayyana cewa ikon ba da afuwar shugaban ƙasa na da muhimmiyar manufa ta sassauta hukunci da jin ƙai. Sannan ya ƙara da cewa abin da gwamnatin Bola Tinubu ta yi da wannan iko ya yi hannun riga da adalci kuma ya saɓa ga manufar baiwa shugaban ƙasa wannan iko. Atiku ya ce bai dace a yi afuwa ga mutanen da aka same su da manyan laifuka irin su safarar miyagun ƙwayoyi, garkuwa da mutane, kisan kai da cin hanci ba. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya nanata cewa matakin ya rage darajar adalci kuma ya ba duniya sakamako mai muni game da abin da gwamnatin Najeriya ta tsaya a kai. Ya ce musamman a lokacin da ƙasar ke fama da matsalar tsaro, lalacewar ɗabi'u da kuma ƙaruwa wajen safarar miyagun ƙwayoyi, Tinubu bai cancanci yin afuwa ba, a cewar Atiku. Atiku ya bayyana damuwarsa kan yadda aka samu kashi 29.2 na waɗanda aka yafewa da laifin safarar miyagun ƙwayoyi. Ya ƙara da cewa wannan abin tashin hankali ne, duba da cewa ana daidai gaɓar da matasan Najeriya ke ƙara lalacewa kuma ƙasar ke ƙoƙarin kawar da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Abin takaicin shi ne wannan afuwa ta fito ne daga shugaban da ake zargi da miƙa maƙudan kuɗaɗe ga gwamnatin Amurka akan binciken safarar miyagun ƙwayoyi da ake yi masa. Atiku ya bayyana cewa matakin cin mutuncin waɗanda aka zalunta ne kuma ya raunana ƙwarin gwiwar jami'an tsaro ya kuma cutar da ƙasa baki ɗaya, a cewar Atiku.